To alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, barkanmu da dawowa. Za mu ɗora a ɗazu kafin mu tafi hutun rabin lokaci, mun ce za mu kawo ayoyi masu yawa game da muhimmancin sada zumunci. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaikum raqiba. Ku ji tsoron Allah subhanahu wata'ala ya ku mutane wanda kuke magiya da sunansa, sannan ku ji tsoron kuma yanke zumunci. Allah yana lura da ku da dukkan abin da kuke yi. Wato yadda kake tsoron Allah da ukubarsa, to ka ji tsoron Allah wajen yanke zumunci da rashin sada zumunci. A wata aya Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wabna sabili wala tubazzir tabzira. Wato ku ba wa ɗan uwanku danginku na jini, ku ba su haƙƙinsu. Menene haƙƙin da za a ba su? Sada zumuncinsu, ziyartansu, taimaka musu a lokacin da suke buƙata, yi musu nasiha idan suka kauce tafarki mai kyau, yi musu wa'azi, taimaka musu da ilimi, makaranta, karantar da su, sanya su a makaranta, tura musu malami, a musu nasiha, a daɗaɗa musu duk wani haƙƙi a ba su, a kyautata musu duk wani haƙƙi na dangantaka na jini. Sannan wal miskina, kafin ka bawa miskini, wabni sabili, da matafiyi da guzurin shi ya yanke. Amma wala tubazzir tabzira, kar ka yi almubazzaranci, almubazzaranci mai yawa. Sada zumunci da ziyartar ɗan uwanka, kana da abin hannu baka da shi, ka je ka gaishe shi, ka gan shi ya ganka. In abun alkhairi ya same shi, je ka taya shi murna. In abun sharri ya same shi, je ka taya shi alhini. A haɗa hannu a yi taimakeke ne, a ɗaga wani wanda yake buƙatar a taimaka masa. Allah Maɗaukakin sarki a suratun Nisa ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakini wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibnis sabil ila akhiril aya, har izuwa ga ƙarshen aya. Allah ce ku bauta Allah, kar ku haɗa shi da komai da kowa. Sannan iyaye a kyautata musu kyautatawa. Sannan ‘yan uwa na jini na jiki su ma a sada zumunci, a kyautata musu, a kyautata wa marayu da miskinai, a kyautata wa makwabci na jiki na jini, a kyautata wa makwabci wanda yake na nesa ba dangantaka ta jini, a kyautata wa makwabci wanda yake makwabtakan na wani ɗan lokaci ne kaɗan za a rabu. Sannan kuma kamar wanda maƙwabtaka ta aiki ko ta mota ta haɗa ku, tafiya ce daga nan za a yi, maƙwabtaka ne aka yi kawai daga Nigeria zuwa aikin haji, kuka tafi jirgi ɗaya, mota ɗaya, ɗaki ɗaya. To wannan irin wannan maƙwabtaka a kyautata. To kaga a nan duka Allah Maɗaukakin sarki ya kawo ‘yan uwa na jini, yana da kyau a kyautata musu. A wajen sunna, lokacin da Hirakla, wato shugaban ƙasan Rome, lokacin da ya ji labari wani annabi ya fito a Makka, ana yaƙi da shi, ana faɗa da shi. To a lokacin Ƙuraishawa suna zuwa kasuwanci har can, sai ya tura ya ce a kawo masa Larabawa da Ƙuraishawa da suke zuwa kasuwanci daga Makka. Aka kawo, ya kira su ya ce a nuna masa mutumin da yake mafi kusanci da dangantaka ta jini zuwa ga wannan mutumin da ya fito ya ce shi annabi ne. Sai aka samu ga Abu Sufyan radiyallahu anhu, Allah yarda da shi a wannan lokacin. Shi bai musulunta ba, bai bi annabi ba a wannan lokacin. Ya tambayi Abu Sufyan ya ce zan tambaye ka tsakani da Allah, kar ka ci amana, kar ka yi ƙaura ƙarya.
Abinda ni tambaye ka, ka faɗa mun gaskiya game da wannan mutumin da ya fito ce shi annabi ne. Ku kuma sauran da kuka zo tare da shi Quraysha, inda kuka ji yayi ƙarya ku ƙaryata shi, ku ce ba haka ba ne. Yace wannan mutumin da ya fito kuke faɗa da shi, ake faɗa da shi, famadha ya'murukum bihi nabiyyukum? Fa ajabahu yaqulu ubudu Allaha wahda wala tushriku bihi shay'a watruku ma yaqulu aba'ukum wa ya'muruna bis salati was sidqi wal afafi was sila. Wannan annabin da ya zo yana ce mana mu bauta wa Allah, kada mu haɗa shi da kowa, bauta masa shi kaɗai, mu bar abubuwan da iyaye da kakanninmu suke kai. Yana umurtanmu da yin sallah da sadaka, wal afafi, da kamewa daga barin alfasha da zinace-zinace, wasilati, da sada zumunci. Wannan shine ashahid, kana ya amuruna bisila, sada zumunci. Musulunci ya girmama zumunci. Saboda haka akwai hadisin Amr ibn Ambasata radiyallahu an at-tawil, hadisi ne mai tsawo, ya ce dakhaltu ala nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama bi Makkah, yani fi awwal an-nubuwah, فقلت له ما أنت؟ قال نبي. قلت وما نبي؟ قال أرسلني الله. فقلت بأي شيء أرسلك؟ قال أرسلني بصلة الأرحام وكسر الأوثان وأن يوحد الله لا يشرك به شيء. Yace na shiga wajen manzo Allah sallallahu na tambaye shi a farkon annabci, in ji Amr ibn Ambasa radiyallahu anhu. Na tarar da manzo Allah sallallahu a Makka, na ce waye kai? Ya ce ni annabi ne. Menene annabci? Ya ce Allah ne ya bani saƙo. Da me Allah ya aiko ka, me saƙon naka? Ya ce Allah ya aiko ni da sada zumunci, in yi umarni da a riƙa sada zumunci, da kakkarya gumaka da faffasa su, da kuma a kaɗaita Allah shi kaɗai, kada a haɗa shi da kowa. To kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a saƙonsa ya zo da wannan, kuma ya bayyana muhimmancin sada zumunci da riƙo da juna da ƴan uwantaka. A wani hadisi na Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu ya ce anna rajulan qala ya Rasulallah akhbirni bi'amalin yudkhiluni aljanna. فقال النبي صلى الله عليه وسلم تعبد الله ولا تشرك به شيئا وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصل الرحم. Abu Ayyub al-Ansari, Allah uban yadda da shi, ya ce wani mutum ne ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, faɗa mun aikin da zan yi kai tsaye ya kai ni aljanna kawai. Sai Annabi sallallahu alaihi ce ka bauta wa Allah, kada ka haɗa shi da komai da kowa, sannan ka tsayi da sallah, ka ba da zakka, sannan ka riƙa sada zumunci, sada zumuncin ‘yan uwanka. A wani hadisi na Anas radiyallahu anhu, Allah yarda da shi, ya ce anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama qal man ahabba an yubsata lahu fi rizqi wa yunsa'a lahu fi athari falyasil rahima. Duk mutumin da yake so Allah ya yalwata masa wajen arziki, sannan Allah ya tsawaita rayuwansa a duniya, ba zai saurin mutuwa ba, to ya riƙa sada zumunci. Ashe sada zumunci wani abu ne da yake haifan maka ka daɗe a rayuwa, ka daɗe ana yi da kai, sannan ya yalwata maka arzikinka. Ka san arziki mai daɗi shine bayan ka yi shi ka daɗe kana ci kana moransa.
Amma arziki sai da ka yi shi, ka gina gida, ka sayi motoci, ka yi aure, za ka tare kenan. Allah ya ɗauki rayuwanka, kaga arziki bai yi daɗi ba, waɗansu ka sha wahala ka tarawa kawai. To haka, to duk suna samuwa ta wannan hanyar. A wani hadisi Abdullahi Ibn Umar kana yaqul: man ittaqa rabba wa wasala rahima nusi'a fi ajli wa thara malu wa ahabbahu ahlu. Abdullahi dan Umar ya ce duk mutumin da ya tsoraci Allah ya sada zumuncinsa, to za a jinkirta masa a rayuwarsa, ba za a saurin ɗaukar ransa ba, kuma dukiyansa za ta haɓaka, kuma ‘yan uwanshi za su so shi saboda yana sada su da alkhairai. A wani hadisi: kafa bi qati'i rahimin bala'an ko bala'un wa shaqa'un wa hirmanun bi annahu la yadkhulul janna. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce la yadkhulul jannata qati'u rahimin, mai yanke zumunci, wanda bai ziyartar yan uwansa, bai neman inda suke, bai zuwa ya sada zumunci, ba zai taɓa shiga aljanna ba. A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Baihaƙi ya ruwaito shi fi Shu'abil Iman, ya ce la inna rahmata la tanzilu ala qaumin fihim qati'u rahimin. Allahu akbar. Wato rahamar Allah da albarkan Allah ba ta saukan ma al'umman da a cikinsu akwai mutumin da baya sada zumunci, bai ziyartan 'yan uwansa. A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna a'mala bani adama tu'radu ala Allah tabaraka wa ta'ala ashiyata kulli yawmin, ashiyata kulli yawmi khamisin lailatal jumu'a, fala yuqbalu amalu qati'u rahimin. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana bijiro da ayyukan da 'ya'yan Adamu suke yi, ana bijiro da su ashiyata, da daddare na daren kowane Alhamis, wato daren Juma'a kenan. A cikin ayyukan sai Allah ya ware ayyukan wanda yake baya sada zumunci, Allah ya mayar baya karɓa masa, wal iyazu billah. A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min dhanbin ahra an yu'ajjila Allah li sahibihi al'uqubata fi dunya ma'a ma yudakhiru lahu fil akhirah min qati'ati rahimi wal baghi. Wato babu wani zunubi wanda a koda yaushe ana hasashen Allah zai iya gaggauto da azaba ga mai aikata shi a nan duniya, tare da kuma tanada masa wata mummunar azaba mai girman gaske a gobe kiyama, irin mutumin da yake yanke hukunci baya zumunci, da kuma mutumin da albaghi, wanda yake wato albughat, wato waɗanda suke ta'addanci, masu tawaye wato ga shugaba. Daga cikin abin da ake so musulmi na ƙwarai na gaskiya ya yi game da 'yan uwanshi na jini, wato yana sada zumunci ne gwargwadon shiriya da seti irin na addinin Musulunci. Duniya ba ta shagaltar da shi, sannan dukiya bai shagaltar da shi, mata ba ta hana shi, don wani in yi aure matan shi sai ta hana shi ƙememe ziyartar 'yan uwansa. Hakan na mabiye ma 'ya'ya ba su hana, zai tattara 'ya'yan shi ya kai su ƙauye su yi hutu, zauna a ƙauye su ci abin da iyayensu suke ci, 'yan uwan suke ci a ƙauyuka, su yi rayuwa, su sha ruwa irin wanda ake sha a can, su yi rayuwan ƙauye domin su san irin wannan. Sannan kuma a sada zumuncin Ana sada zumunci ne gwargwadon yadda mutum ya fi muhimmanci a gare ka. Kama a sada zumunci na iyaye, uwa, sai uba, sannan makusanta. Faqad ja'a rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala ya Rasulallah, man ahaqqu bi husni suhba? Ya Rasulallahi, wanne ne ya fi cancanta wajen kyautata zumunci? Ya ce ummak, mahaifiyarka, ummuk, mahaifiyarka, ummuk, mahaifiyanka, thumma abuka, thumma adna adnaka adnaka. Mahaifiya sau uku, sai uba, sai wanda suke biye da su ƙasa, sai wanda suke biye da waɗancan ƙasa ƙasa har aje. To saboda haka sada zumunci, in kana da kuɗi ka kyautata musu, in baka da su kada ka ce kai ba za ka ba, za ka je hannu ne babu komai, sifral yadain. Yau waɗannan abubuwa su suke hana zumunci, domin mutanen da za ka ziyarta suna kallo mai ka kawo musu, kai kuma a nan inda kake ɗan aikin ma bai ba samu ba, ɗan albashin bai wuce abincin ranan ba, to kai kana tunani me za ka kai, su ma suna tunani me ka kai. To saboda kada a kunyata sai ka ga wani bai ziyartar 'yan uwan shi. To abinda ake a nan, hanyoyin ziyara suna da yawa. Sada zumunci, alal aƙalla ka riƙa buga musu waya kana gaishe su. Daga nan ka tashi, in ka samu lokaci ka je wajensu. In kana da abin alkhairi ka musu, in baka da shi ka je ka gansu, ka ga lafiyansu, su ganka, ka kakkaɓo riganka ka dawo. Saboda haka karka ce sai kana da wani abu za ka je gun 'yan uwanka. Ku kuma kada ku kore shi, ku ce me yake kawowa, kuna duba wata 'yar leda-leda ko jaka da ya taro tsummo karansa. To kada a yi haka. Saboda haka wannan kaɗan daga sada zumunci kenan, wanda muke roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yi albarka, ya sa a dace, ya sanya mu cikin masu sada zumunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
في جنة خلد مقعده، في قربك أحمد ملتحقا. من كان له خلق حسن سيكون الأقرب في الرفقاء.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا،